Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkamu da wannan lokaci, barka da kasancewa da ku cikin wani muhadara. Wata muhadara da matasan Tijjaniya suka gabatar, wato su Saidi Abdul Fatai Tijjani Bauchi, su Sheikh Nasir Ado Musa da su Saidi Burhanuddin. So a taƙaice da wannan za a iya cewa ita ce ƙungiyar Mu'assasatul Anwar Faidatu Tijjaniya Afirka. So fatan za a yi sauraro lafiya lau, a ji kuma yadda muhadarar nan ta kasance akan ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba da ikon saurara kuma ba mu ikon aiki alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da kyautan soyayyar Allah, Allah da kansa hadisul qudsi ya tabbatar da cewa duk wanda ya so ni ya ziyarci dan uwansa dan Allah, ni kuma zan bashi aljanna. A wannan na san babu wani musulmi da yake shakkun samun wannan alkhairin. To idan mun je gaba, Alkur'ani ya zo mana da bayanin ziyara, hadisai sun zo mana da bayanin ziyara a cikin musulunci. Amma ziyaran yanzu ana magana ne akan ziyaran kaburbura. Dan idan an faɗa wani zai ce to ai ziyaran da ake magana ana maganan ziyaran kabari ne, ka kawo ziyaran mutane. To ziyaran kabari din manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah da kansa ya gaya mana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ya rasulullahi, ka gaya musu da a ce mutane lokacin da suka yi zunubi suka saba ma Allah, bayan sun zalunci kansu za su tashi su je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su nemi ziyara, su je wajen annabi. Idan sun je wajen annabi su nemi gafaran Allah, kuma su nemi gafaran annabi ya nema musu gafara a wajen Allah. Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahima. Bayan kyautan da Allah ya musu, Allah zai buɗe musu kofofin tuba kuma Allah zai karɓa tubansu. Wannan aya tana nan a cikin Alkur'ani kuma babu abin da ya shafe wannan aya. Idan mutum ya shafe hukuncin ziyarar manzon Allah, to zai goge wannan ayan a Alkur'ani, bayan kuma Allah ya tabbatar da wannan ayan ana karanta ta a rayuwar manzon Allah har bayan rayuwar manzon Allah. Tabi'ai daban-daban suna karantawa har zuwa yau ana karanta wannan ayan. Da za a cire shi a Qur'ani ayan ziyaran annabi, to da Qur'ani bai cika ba. Ashe akwai aya wanda take sharra'a a je a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani. To ba iya ziyaran annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ziyaran kabari. Wannan ayan mun yi istishhadin sa ne domin bai ware ba. A rayuwar annabi ne wannan ziyaran, bayan rayuwar manzon Allah ne wannan ziyaran. Shin annabi yana nan a cikin mu yana rayuwa da mu ko na cikin raudansa? Duka wannan ziyaran ja'izi ne, duka wannan ziyaran da ya samar da aljanna. To a je a ziyarci kabari na wanda ba annabi Muhammadu ba, Alƙur'ani da musulunci ya tabbatar da aje a yi wannan. Kabarin da aka hana shine kabarin munafiki. Munafiki an hana ka je ka tsaya akan kabarinsa. Ka san wannan munafiki ne, ka je ka ce da ka je kabarinsa, wannan ba halatta maka a musulunci ba. To idan muka duba, annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya umarci muminai akan su je su yi ziyara. Mu duba girman ma'aiki. Da farko annabi ya hana aje a yi ziyara, amma daga baya annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake faɗi a cikin hadisin Ibn Buraida, wanda shi kuma ya rawaita daga babansa, wanda al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin a mujalladin 8 shafi na 46. Sannan al-Imam Tirmidhi ya fitar a mujalladi na 3 shafi na 370 hadisi na 1054. Al-Imam An-Nasa'i ya fitar a cikin mujalladi na 4 shafi na 89 hadisin Buraida dan Buraida daga babansa yana faɗin cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil quburi fadhuruha. Da na hana ku kuje kuna ziyartar makabarta, ku je kuna ziyartar kaburbura, amma yanzu ina muku umarni ku je ku ziyarta. Ashe yanzu ka tashi ka je makabartan garinku kai ziyara, wannan umarnin annabi ka cika, domin umarni ne na istihbabi, umarni ne na sunna. Ka tashi ka je ka ziyarci kabari a garinku.
Ba ana maganan ka je Madina fa ka ziyarci kabarin manzon Allah ba. A'a, kawai ka je ka kaburbura, ka je ka tsaya a kansu, ka ce ka zo musu ziyara. Wannan umarni ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Annabi sallama bai tsaya mana wajen umarnin ba, sai da ya ɗabbaka shi a aikatance. Idan mun duba hadisin da Imam Muslim ya rawaita daga Sayyiduna Aisha, Allah ya kara mata yadda, a mujalladi na 3 shafi na 163, a babin babu ma yuqalu inda dukhulil qabri wad du'a li ahliha, wanda babin abin da za a faɗa a lokacin shiga kabari, sannan kuma wad du'a li ahliha ko wad du'a li ahliha, abin da za a faɗa idan an zo addu'a wa mutanen kabari. Hadisin Sayyiduna Aisha tana faɗin cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kullama kana lailatuha, duk daren da dare na ne, inji Sayyiduna Aisha, min rasulillahi, daren da annabi yake ɗakin ta, ya khruju min akhirin layli ila al-baqi, annabi ƙarshen dare yakan fita, tsakan dare yakan tashi ya je kabarin baqi'a. Baqi'a ɗin nan ga shi ga masallacin manzon Allah, tafiyan bare fi kilomita 2 ba ko kilomita 1 tsakanin gidan annabi da kabarin baqi'a. Amma duk dare annabi zai tashi a daren ya je ya ziyarci wannan kabarin baqi'a din, inji sai tuna Aisha. Fa yaqul, ya kasance annabi yana faɗi yana cewa assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'adun gadan mu'ajjaluna insha Allah bikum lahiqun wa inna insha Allah bikum lahiquna Allahumma ighfir li ahli al-baqi ko kuma li ahli baqi al-gharqad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je ya tsaya ya karanta wannan addu'an assalamu alaikum dara qaumin mu'minin idan ya je kabari. Wannan shine addu'an da ake son mutum duk kabarin da ka je ka karanta wannan addu'an, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, wato ya ku wa'innan mutane mu'minai, kana sallama ma wannan gidan domin ya zamo gidajensu ne. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, aminci ya tabbata a gare ku, ku wa'innan gidan wa'innan mutane mu'minai. Wa atakum ma tu'adun, abin da Allah ya gaya muku na mutuwa ya zo muku. Gadan mu'ajjalun, gobe kuma wato abun gaggautawa muku ne, mu ma ma'ana da a kai mu wannan ranan shine ranar tashin alkiyama. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu ma in Allah ya yarda za mu zo mu riske ku. Allahumma ighfir li ahli baqi al-garqad, Ubangiji ka gafarta wa mutanen da suke cikin baqi al-garqad, wannan wajen da annabi kullum yake zuwa. Wannan ya tabbata shine addu'an da manzon Allah yake yi, in ji sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda. Idan mun duba wa'innan hadisan cewa ziyaran kaburbura a musulunci kowane irin kabari ne sunna ne daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, umarni ne daga cikin umarnin annabi ka tashi ka je ka ziyarci wani kabari, ko da wannan kabarin ba na annabi ba ne, ba na waliyi ba ne, amma musulmi mumini da ake masa kyakkyawan zato za ka iya zuwa wannan kabarin ka je ka kai masa ziyara. Wannan sawa'un dan uwanka ne ko ba dan uwanka ba ne, musulunci ya sunnanta ka tashi ka je ka yi ziyara, hasali ma umarni ne na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma wani addu'an kuma na manzan Allah idan ya je ya tsaya a wannan kabarin, annabi yakan faɗin cewa assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minin wal muslimin, ma'ana annabi yakan ware mu'minai da musulmi idan ya je kabari, yakan cewa inna insha Allahu lalahiqun as'alullaha lana wa lakum al'afiya. Wannan shine addu'an da annabi yake zuwa yayi ma kowa ga magari a cikin mutane da suke cikin kaburbura. Addu'o'i sun bambanta wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa mutanen kabari, kuma dukkan sallama ne da aminci, kamar yadda mai ziyaran manzon Allah in ya je kabarin annabi sallama zai yi wa manzon Allah sallama da aminci. Amma hadisi mafi nuni akan cewa sunna ne ka ziyarci kowane kabari shine hadisin annabi inni nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha, da na hana ku kuje ku ziyarci kaburbura, amma yanzu ina umurtan ku da umurnina ku je ku ziyarci kaburbura, lituzakkirakum ziyaratuha khairan, domin ziyaran kowane irin kabari ma yana nuna muku alkhairi, yana tunatar da ku alkhairi. Wannan alkhairin shine tunawa da wato mutuwanka, haɗuwanka da Allah, cewa in kana jin kai mai ɗaukaka ne, kai mai dukiya ne, idan ka je kabari zaka ga wanda ya fi ka ɗaukaka, ya fi ka dukiya. In kana jin kai matashi ne mai ƙarfi ne, in ka tsaya kabari zaka ga wanda yana cikin kabari ya fi ka ƙarfi, ya fi ka kyau, ya fi ka dukkanin diri da tsari.
Idan kana jin kai mai duk abin da ka mallaka, to in ka je na kabari zaka ga wanda ya fi ka, domin kabari ta dunkuli shugaban halitta Annabi Muhammad. Kaga dukkanin alkhairi ya kare, an busne shi a ciki, inji sai tuna Fadima alaihi salam. Idan kuma kana jin kai fajiri ne, to kai ka san dai ba kai Fir'auna ba, kuma yana nan ƙasa ta dunkule shi tukun ta hurgo shi domin ya zamo liyakuna liman khalfahu aya. Yau yana nan a doron ƙasa, ka kalle shi ido da ido, kai ka san ba kai Fir'auna ba, domin shi dan ma ya raina Allah sai da ya ce ya yarda akwai Allah, amma shine babban Allah ɗin. Eh, ana rabbukumul a'la, inda akwai Allah ma shine babba. Dan yanzu shi dan iska ne. In zub da jini ne kake ji akwai irin shi. Idan kana jin dukiya ne ka san ba kai Karuna ba, in makirci ne ba kai Hamana ba. Duk abin da kake da shi na salaha, duk abin da kake da shi na kaskanci da fasikanci, to kabari ta dunkuli wanda suka fi ka. Ashe wannan dole mutum ya yi taka tsantsan domin kula da kiyayewa da lamarin Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzon Allah ya ce a je a ziyarci kabari. In ka je ka ziyarci kabari za ka tuna alkhairi, lituzakkirukum khairan, kabari zai tunatar da ku alkhairi. Wannan idan mun duba cewa musulunci ya nuna mana cewa lalle a je a ziyarci kabari, ziyaran kabari akwai alkhairi a cikin ziyartar kabari. To menene babban matsalar mu al'umman musulmi? Me yasa ya zamto duk da wa'innan hadisai da suke da ka je ka ziyarci mumini kawai kana da lada, ka je ka ziyarci dan uwanka ko da ba muminin ba ne amma kai kana mai kyakkyawan zato, ka tashi ka je ka ziyarce shi akwai lada. Ka je ka ziyarci na makabarta na kabari ko da baka san kyawawan ɗabi'unsa ba, minal mu'minina wal muslimina, kana da lada. Amma kuma sai ya zamto wai ziyaran manzon Allah muna son mu yi bayani wa al'umma. Dalili shine shubhan da ake yatsawa akan wani hadisi, wanda wannan hadisin shine ake ce mishi hadisu shaddin rihal, hadisin da yake magana akan wato nade wato sirdi, mutum ya je shi ya ziyarci wani abu wanda ba masallacin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisi shine al-Imam Muslim ya rawaci wannan hadisin a cikin sahihinsa. Hadisai guda uku al-Imam Muslim ya kawo a majallaji na 4 shafi na 126, ya kawo cikin Kitabul Hajji babu la tushaddu rihal. Kuma Abu Dawud shi ma ya fitar da wannan hadisin a cikin sunan nasa mujallaji na farko shafi na 469 a cikin Kitabul Hajji. Al-Imam An-Nasa'i shi ma ya rawaici wannan hadisin a cikin sunan nasa wanda al-Imam Suyuti ya mata sharhi, mujalladi na 2 shafi na 38 zuwa shafi na 37. Wannan hadisin shine faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, innama yusafaru ila salasati masajid, masjidil ka'bati wa masjidi wa masjidi Iliya. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cewa idan mutum zai tashi ya je yayi tafiya, to masallaci uku kawai ake ziyarta. Shine masallaci na, inji Annabi, masallacin ɗakin Ka'aba, sai masjidu Iliya, sai masallacin Baitul Qudus. To wanda suke so su hana ziyartar kabarin manzon Allah, sai suka ɗauko wannan hadisin, sai suka ce wannan hadisin ya haramta musulmi ya je ya ziyarci kabarin manzon Allah. Hasali ma suka ce da ka tashi daga nan garinka ka je kaka ce yanzu in tashi in ce zan je in ziyarci manzon Allah, tafiyan sabo kake, in ka mutu ka mutu kana sabo, wal iyazu billahi. Wannan akwai wanda ma suka ce haramun ne kai kasaru, domin kai tafiyan sabon Allah kake, kana kan sabo ne, tafiyanka da dawowanka laifi ake rubuta maka ba lada ba. Wanda sun yi fahimta ne na kuskure ma wannan hadisin. Hadisin da aka rawaita la tushaddu rihalu ko kuma la tusafaru, duka wannan hadisin innama yusafaru ila salasati masajida, masallaci uku ake ziyarta, bai yi magana akan kabarin Annabi Muhammad ba. Kuma abin mamaki sai zamto duk wani irin hanya na fahimta sun fahimta hadisin, amma sun toshe kawai ziyaran manzan Allah ne, amma sun ba da dama akan a zuwa dukkanin yadda za ka je, ko da yawon iskanci ne sun halatta a je. Yau da ga su ne sun tafi London, da ga sun tashi sun tafi Ingila, sun je Dubai, sun je Qatar, sun je China, da sunan wai sun je da'awa. Shin da'awan waye ce a je wajen haka ne? Manzo Allah ya tashi ya je London, ya je Dubai, sai ka ce a mun fahimta ne da balligu anni walau aya.
To idan wannan nassin ta fitar da wannan, to haka ziyaran Annabi zaka fahimce shi. Faɗin cewa la tushaddu ko inna ma yusafaru ila salasati masajid, ana tafiya ne masallaci guda uku, wannan hadisin bai haramta ziyaran Annabi Muhammadu ba. Hasali rashin fahimtar wannan hadisin ne, domin wannan hadisin yayi istisna'i ne, ya ce illa ila salasati masajida, ba a tafiya ko ina sai masallaci guda uku. To wannan hadisin yayi istisna'i ne. To ma huwal mustasna minhu? A ka'idan istisna'i sai ya ce da kaza ban da kaza, amma ya faɗi abu yanda ake zuwa ziyara ne, amma bai yi bayanin ina ne ba a zuwa ziyaran ba. Hadisin ya bayanin da ka ziyarci masallacin Annabi, da ka ziyarci masallacin ɗakin Ka'aba, za ka ziyarci masallacin Baitul Qudus. Sai su kuma suka ce, suka ƙara suka cewa ba za ka ziyarci raudan manzon Allah ba. Wai hidima in ka tashi daga nan ka ce na yi niyan zan ziyarci masallacin Annabi. Yaya za a yi ka ce ka yi niyan da ka ziyarci masallacin Annabi? Me kiman masallacin Annabi in ba annabin? Kiman masallacin Annabi annabi. Shi yasa ma aka ce mata masjidi, annabi ya jingina masallacin da gare shi. Duk wanda daga nan zai tashi ya ce na yi niyan zan je in ziyarci masallaci amma banda annabi, to ziyaransa ɗaya yake da ya ziyarci masallaci ordinary a unguwansu, domin ya cire annabi a masallacin, ya zama masallaci sunan shi, bai zama masallacin Annabi Muhammadu ba. Masallacin bai samu falala ba sai don Annabi Muhammadu. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ke cewa fa man kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu ahmada za'ira. Duk wanda yanzu zai tashi ce na je na ziyarci masallaci, ya ce a ni kan ba masallacin na je ziyara ba, Annabi Muhammadu na je ziyara. Domin dukkan wani alkhairi a wajen annabi yake. Wannan hadisin za mu fahimta shine almustasna minhu, abin da aka cire a wannan hadisin na cewa ba a zuwa wani waje sai wajaje guda uku ɗin nan. To hadisin in ma ya zamto la tushaddu rihal ila masjidin min almasajidi illa ila salasati masajid, ma'ana ba a ɗauka sirdi daga wani masallaci a duniya sai masallaci guda uku. Ma'ana yanzu in ce na yi ziyaran tafiyar lada dan na je wani masallaci ziyara, to sai masallaci uku kawai, masallaci uku. Wannan hadisin in ma ka fahimci wannan hadisin, ko kuma ka fahimci cewa la tushaddu ila makanin min al-amkinati illa salasati masajid, ba a ziyartan wani waje a duniya sai masallaci uku. To su da haka suka fassara hadisin. Idan ka tashi da ka tafi ko ina ya ce maka a kar ka je, kawai masallaci uku ne da ka je, in ma ka je ka ziyarci annabi, in ma ka je ka ziyarci masallacin Annabi ko masallacin Makka ko masallacin Baitul Qudus. Wancan fassaran shine jumhurin malamai suke kai. Malamai sun tafi akan cewa wannan hadisin yana magana akan cewa ba a ziyartan wani masallaci ziyara na shari'a da neman lada sai masallacin Annabi, masallacin Makka, masallacin Baitul Qudus. Amma idan ka fahimci cewa la tushaddu rihalu, ba a ɗaura sirdi ainihin tafiya a ziyarci wani waje sai masallaci uku, to daga nan aikin haji ma ya haramta. Domin aikin haji ai ba masallaci ka zai ziyara ba. Wanda ya tafi aikin haji masallaci zai ziyara? To ai in ka fassara a matsayin la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid, sai ka ce fi makanin min al-amkinati kake nufi, to a nan ka ce haramun ne ma a je aikin haji, haramun ne mutum ya fita kasuwanci, haramun ne mutum ya fita yawon buɗe ido, haramun ne duk wani wajen da mutum zai fita. Wannan hadisin ta haramta masa kenan idan da ita ka fahimci haramci. Ashe hadisin ba tana magana akan haka ba ne, tana magana akan wato ɗaura sirdi ne a je wani masallaci ba masallacin Annabi ko masallacin ɗakin Ka'aba ko masallacin Baitul Qudus ba. Saka wannan hadisin idan ku fahimtansa a yanda malamai suka fahimce shi ne, to wannan hadisin ba shi da alaka ga haskina, ba shi da alaka da dukkanin abin da ake magana a kai. Hadisin yana nan yana magana akan abin da aka san shi ba tare da ya saba ba. Saka idan muka ɗauka akan wannan bayanin, to hadisin yana magana ne akan ba a ziyartar wasu masallatai sai masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da masallacin Baitul Qudus da masallacin ɗakin Ka'aba.
To idan muka ɗauka kuma a fahimtan hadisin yadda yake shine wannan wanda muka yi bayani. Amma wanda suka yi magana akan cewa hadisin ya nuna cewa haramun ne ko ina musulmi ya je ziyara har raudan manzan Allah. To idan kake ba da ka duba mummunan fahimta ne da mummunan nufi, wanda ya fi tsanani akan wannan shine Muhammad ibn Abdul Wahhab. Duk da akwai yana da magana na uku wanda ya halatta ziyaran raudan manzan Allah, ai ziyaran ya halatta. Wanda ya fara shine malamin su Ibn Taymiyyah al-Harrani, ya daga cikin kusakuransa a duniya na haramta ziyaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To idan mun duba wannan bayanin zamu ga cewa wannan maganan na cewa hadisin yana nufin kar a ziyarci ko ina, sabila da haka ma sai masallaci uku, shi yasa suka ce kada a ziyarci masallaci a raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To muka ce idan suka faɗa haka ya nuna duk birni, duk yanda zaka je a duniya haramun ne. Kuma da ka fara daga kan aikin hajji, zuwa aikin hajji zai fara zama haramun, domin ba masallacin Makka ka je ziyara ba, ba masallacin Madina ka je ziyara ba, ba Baitul Qudus ka je ziyara ba. Sannan kasuwanci ma duka zai zamto haramun ne, don da ka tashi ka je wani waje don neman kuɗi. Amma idan mun fahimta, hatta ka tashi ka je neman halal kana da lada, ya za a ce kuma wai an haramta ziyaran Annabi Muhammadu? Wannan yana da cikin kusakuran fahimtan su akan wannan. Saka dai zamto idan ka je Makka ma ka ziyarci Arafa haramun ne, ka ziyarci Mash'arul Haram haramun ne, ka je Mina haramun ne, Muzdalifa haramun ne. Duk yanda zaka je aikin haji ai ba masallaci ka je ba kai ma ya zamto haramun ne. Sannan kuma ya zami da ayoyi na Alqur'ani wanda suke nuni mutum ya tashi ya je yawo ma ko idan buɗe ido. Ya halatta yanzu ka tashi ka je Yankari dan ka buɗe ido, ya halatta ka je Dubai, ya halatta ka je China, ya halatta ka je Ingila, duk dan buɗe ido. Kuma musulunci ya halatta maka da nassin Alqur'ani mai girma, fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ya halatta ka tashi, Ubangiji yana ga mana cewa ka fita. Allah ya ce ku je doron ƙasa, ku je ku duba irin garin Adawa, Samudawa, irin su birnin Sadum na irin su Annabi Lut, ka je ka ga yaya Allah ya halaka su. Je ka duba irin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Dukkan wayannan guraren duk ya halatta ka je suka kai ziyara. Ya halatta ka je ka ga kaburburar su, ya halatta ka je kuma in ka je irin su Misra, ka je ga wajajen Fir'auna, duka wannan musulunci ya yi umarni a je da su. To ashe idan har wannan hadisin ya haramta ziyara, to ya zami da wayannan ayoyin da suka nuna ma ka je ka ziyarci ziyaran buɗe ido, ziyaran wayewa, duk ya halatta, sai kawai masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya nuna mana cewa a fita a je jihadi, da duk jihadin da aka dinga yi haramun ne. Daga garin Makka a tashi a kawo addini Misra haramun ne, domin ba masallacin Annabi a Misra. Daga garin Makka a tashi a kawo addini Najeriya haramun ne, a je Ghana haramun ne, a je Nijar haramun ne. Ashe fahimtar da aka hadisin an mata fahimta ne gurguwan fahimta, wanda wajibin mutane da suke da wannan mummunan fahimtar su fahimta. Shi yasa da mu ɗauki fahimtar malami ɗaya, al-Imam al-Ghazali, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, wanda yayi fahimta akan wannan hadisin. Idan muka duba a cikin Ihya'us Sunna, Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, mujalladi na 2, shafi na 247, al-Imam al-Ghazali yayi bayani akan wannan hadisin. Da yazo sai ke cewa wannan hadisin duk wanda bayan yayi bayanai ya nuna raunin masu fahimtar cewa ziyaran masallacin manzan Allah, ziyaran kabarin Annabi haramun ne sai dai da niyan ziyaran masallaci, yace wannan sun yi mummunan fahimta wa hadisin. Sai yake cewa wa fil kitab la budda min al isharati ila anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam indama qala la tushaddu ar-rihalu illa ila salasati masajid fa innahu la ya'ni anna shadda ar-rihali ila al-masajid al-ukhra haramun. Yace ba ma kabarin manzan Allah ba, ko da mun fahimci hadisin a matsayin cewa Annabi ya ce kada a ɗaura sirdi don ziyartan wani masallaci sai masallatai guda uku, ya ce to in ka je wani masallacin ziyara ma ba haramun ba ne, balle kuma kabarin Annabi Muhammadu. Idan hadisin a yanda malamai suka fahimce shi shine la tushaddu rihal ila masjidin ne illa ila salasati masajid, ba a zuwa wani masallaci da niyan ziyarar neman lada sai masallaci guda uku, shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da masallacin ɗakin Kaaba. Al-Imam al-Ghazali yake cewa to duk da wannan hadisin yana maganan hani ne a ziyaran wasu masallatai, ce to bai hana fa ka je ka ziyarci wani masallaci don samun lada ba, ba ma kabarin manzon Allah ba.
Hadisin yana magana akan ziyartar masallatai ne. To tunda ziyartar masallatai ke magana, to ka tashi ka je ka ziyarci masallacin da ba na Annabi Muhammad ma ba laifi ba ne. Shine ya kawo magana na farko, yake cewa bal ma'anahu anna al-masajid al-ukhra la tastahiqqu shaddu ar-rihal ilaiha. Yace abin da ake nufi, wani masallaci da ba na Annabi ba bata cancanci a ɗaura siddi domin a je a ziyarci wannan masallacin ba. Wa tahammulil mashaqis safari, kuma bai kamata ka je wani masallaci ka sha wahala dan ka je wani masallaci. Misali, daga nan in tashi in ce zan je masallacin Abuja, to musulunci baya son ka wahala. Ba yana nufin haramun ba ne, in ka je ka kana da lada, amma ba haramun ba ne, sai dai bai zamo kayi ziyara ne na sunna ba. Kawai maganan kenan, in ji al-Imam al-Ghazali. Fal masjid sawa'un kana fil Madinati aw fi qaryati aw fi mantiqatin la tabi'a al-akhir. Yayi bayani mai faɗi a ciki. To a nan al-Imam al-Ghazali bayan yayi bayani sai ya kafa magana da hadisin Annabi Muhammadu, dan kasancewa ba magana ba ne na son zuciya. Hadisin nan wanda ashabu sunan sun rawaita hadisin, al-Imam Muslim ya rawaita wannan hadisin a mujalladi na 4, shafi na 127. Sannan al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan ruwayan shi ma a cikin Sahih Bukhari, mujalladi na 2, shafi na 57, babu man ata masjida Quba'a kulla sabtin, babin wanda ya tashi ya je ziyarci masallacin Quba kowane Asabar. Ya kawo hadisin haddasana Musa ibn Isma'il an Abdul Aziz ibn Muslim an Abdullah ibn Dinari an Ibn Umar qala kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Abdullah Ibn Umar yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya ati masjid Quba'in, annabi yana zuwa masallacin Quba a Quba kulla sabtin, kowane Asabar, mashiyan aw rakiban. Duk ranar Asabar annabi yakan tashi ya tafiyan kilomita ya je har masallacin Quba. Ya dami da wancan hadisin idan ka fahimci cewa masallaci ma duka ziyartar su haramun ne sai masallatai guda uku. Ga hadisi kuma yana annabi a garin Madina duk ran Asabar annabi yakan tashi ya je masallacin Quba yayi sallah a wajen ya dawo. Kai wani hadisi ma manzo Allah ya ce duk wanda ya tashi ranar Asabar ya je shi Quba ya sallaci sallan azhar ko la'asar, annabi ya ce za a ba shi ladan wanda ya yi umra tare da Annabi Muhammadu. In ji manzon Allah, za ka samu wannan ladan. To idan haka ne kuwa, yaya wancan haramcin da ake cewa annabi ya ce kar a je kowane masallaci? Shi yasa al-Imam al-Ghazali yayi bayanin wannan hadisin sallallahu alaihi wasallam. To idan mun duba wannan hadisin, rauninsa ya kai wajen nuna haramcin ziyaran kabarin annabi. Wannan hadisin bai nuna haramun ma ka je ka yanzu zaka tashi ka ce ka je ka ziyarci masallacin Quba, zaka yi in ka dama ka ce zaka je ka ziyarci masallacin Kaulaha, zaka je ka ziyarci masallacin Abuja, zaka je ka ziyarci masallaci a Kaduna, duk zaka je, amma ka sani cewa baka je kayi ziyara wanda yake na sunna ba, amma kayi ziyara ne wanda yake ja'izi. Idan muka fahimci wannan bayanin da wayannan hadisan da aka mana bayani, to mu dawo bayanin mu magana akan ziyarar raudan Annabi Muhammadu. Ziyarar raudan manzon Allah, hadisai sun zo daban-daban. Malamai sama da ayimma sama da mutum 48 sun kawo ruwayoyi da yake tabbatar da ziyarar raudan manzon Allah sunna ne daga cikin sunnonin Annabi Muhammadu. Bayan kuma sun kawo wannan ruwayoyin, sun tabbatar da inganta wa'innan hadisan, wanda hadisi mafi shahara a ciki shine faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda manyan a'imma sun fitar da wannan hadisin. Annabi yana cewa man zara qabri faqad wajaba lahu shafa'ati. Duk wanda ya niki gari ya tashi ya je ya ziyarci kabarina, in ji manzon Allah, ya ce wannan mutumin wajibi ne ran kiyama in ceto shi, in ji Annabi Muhammadu. Ashe wanda suke hana ku ziyaran kabari suna haramta muku samun ceton manzon Allah ne ranar kiyama. In kana son ceton Annabi Muhammadu, to ka tashi ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah. Kuma in ka zo, ka zo ne da niyyar ziyaran kabarin manzon Allah. Wannan hadisin shi kadai ya ishi falalan ziyaran kabarin Annabi Muhammadu. Man zara kabari faqad wajaba lahu shafa'ati. Duk wanda ya tashi ya je ya ziyarci kabarina, a ceto na ta wajaba a gare shi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Wannan sama da hafizai huffazu na hadisi mutum 40 sun fitar da wannan hadisi, sannan kuma sun inganta wannan hadisin. Daga cikin wanda suka tsaya wajen su fitar da wannan hadisin, su inganta shi, su kuma tattaro malamai akai, akwai Alhafiz Nuruddin Ali ibn Ahmad As-Samhudi, wanda ya bar duniya hijira na shekara 911, barin shi duniya yau shekara 1000, a shekara 500 da kusan 30 barin shi duniya a yau, shekara 524 kenan barin shi duniya. Ya rubuta a cikin littafin Wafa'ul Wafa bi Akhbari Daril Mustafa, wanda ya kawo hadisai sama da 17, yana bayani, yana inganta su, da suke wajabta ziyaran raudan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wanda haka nan al-Imam Subki al-Hafiz shi ma ya kawo wannan isnadin hadisin a cikin Sifa'us Sikam a fi ziyarati khairul anami sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ma ya wajabta wannan hadisi, ya tabbatar da wannan hadisi, ya inganta wannan hadisin. Sannan akwai Sheikhul Islam Muhammad al-Faqi, ɗaya daga cikin manyan malaman Azhar al-Sharif, shi ma ya rubutu don ya tabbatar da wannan hadisi, na wannan hadisin da ingancinsa a cikin hadisin da yake nuna wajibcin ziyarar manzan Allah, ko kuma wato falalan ziyaran kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al-Hafiz Ibn Abi Dunya Abubakar Abdullah ibn Muhammad al-Qurashi, wanda ya bar duniya hijira na shekara 281, yau barin shi duniya kusan 1200, shi ma ya yi rubutu 200 da kuma kusan 24, yana tabbatar da ziyarar raudan manzan Allah sallama. Wannan hadisin Annabi ya ce man zara qabri wajaban lahu shafa'ati. Sannan malami na gaba Alhafiz Muhammad ibn Ishaq Abubakar An-Naisaburi, shi ma ya rubuta yana tabbatar da wannan, wanda aka fi saninsa da Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima ya bar duniya hijira na shekara 312 da 11, wanda shi ma ya barin shi duniya kusan shekara 1100. Ya rawaito wannan hadisin na ziyarar raudan manzon Allah, ya inganta shi. Alhafiz Abubakar Al-Baihaqi, wanda ya bar duniya hijira na shekara 458, barin shi duniya yau kusan shekara 1000 ne, yana magana akan ziyartar kabarin Annabi, 1000 babu goma, ziyartar kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhafiz Abubakar Al-Baihaqi shi ma ya rubuta, wanda ya bar duniya hijira na shekara 458, barin shi duniya kusan shekara 900 ne da kusan 80 da wani abu. Sannan Alhafiz Abul Hassan Ali ibn Umar Ad-Daraqutni, wanda ya bar duniya shekara 385, shi ma ya bar duniya a wannan shekarun kusan shekara 1100 da wani abu, ya tabbatar da wannan ziyarar raudan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qadi Iyad Al-Maliki, wanda ya bar duniya hijira na shekara 544, bari shi duniya shekara 900 da kusan 40 da wani abu, to ya rubuta littafi da ya tabbatar da wannan ziyarar raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Hafiz Abul Qasim Ali ibn Asakir, shi ma ya bar duniya hijira shekara 580, yau barin shi duniya kusan shekara 900 ne shi ma babu kaɗan. Al-Hafiz Ibn al-Jawzi shi ma ya bar duniya 597, shi ma yau tafiyan shi kusan shekara 900 ne, wato da kaɗan, shekara 900 ne da kusan 30 zaka ce, wanda ya rubuta Musirul Garam As-Sakin ila Ashrafil Amakin, yayi bayani akan ziyarar raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan muka ɗauko innan malamai, wannan hadisai ne zamu gansu ingantattu wanda sun tabbatar da ziyarar raudan manzon Allah tare da samun alkhairi idan an je an ziyarci raudan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aikin su aiki ne da suka ginu akan ziyaran Annabi Muhammadu, da ma kaburbura wanda ma ba na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, duka sun je suna ziyaran shi. Za mu duba hadisin nan na Sayyidatuna Fatima alaihi salam. Ka san dai duk fahimtanka da sunna ba kai Sayyidatuna Fatima ba. To Sayyidatuna Fatima takan tashi na musamman ta niki gari ta je ta ziyarci kabarin Hamza, babban Annabi Muhammadu, wanda al-Imam al-Hakim a cikin Mustadrak ya rawaita hadisi daga Imam Ali ibn al-Husayn, daga babansa, daga Sayyidatuna Fatima alaihi salam, ‘yar Annabi Muhammadu, yace kanat tazuru qabra ammiha Hamza kulla juma'a, duk ran juma'a Sayyidatuna Fatima alaihi salam Takan tashi ta je ta ziyarci kabarin Sayyidina Hamza, babban manzon Allah. Kuma in ta je ta ziyarta, da ta tsaya ta yi ta kuka a wajen. Al-Imam Hakim da ya rawaito ya ce ruwatuhu an akhirihim siqatu, dukkanin wanda suka rawaito wannan hadisin daga na farkon su har na ƙarshe dukkanin su ingantattu ne. Kuma suna tabbatar da Sayyidina Fatima alaihi salam takan je ta ziyarci kabarin Sayyidina Hamza, kuma duk ran Juma'a ne za ta tashi ta je ta wannan ziyara, tun rayuwar manzon Allah har bayan rayuwar Annabi Muhammad. Bata fahimci wannan hadisin ya haramta ziyaran kabari ba, balle kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma kafin ta je wannan fa ziyaran, tsakanin ta wannan tsakanin Madina da yanda za ta je ta ziyarci kabarin Uhudu sai ta yi tafiyan kilomita 12. Haka za ta tashi ta je ta ziyarci Sayyidina Hamza, sannan kuma ta dawo. Babu wani sahabi da ya zo ya ce ya sai da ma'aiki sallallahu alaihi ga abin da ya ce, ko ita sai tuna tunda ita masaniyar abin da manzon Allah ya faɗa ne, sani wanda yake kawai kai tsaye daga Ubangiji, amma babu yanda aka sai tuna Fatima ta daina wannan aikin. Mu duba sai tuna Aisha alaihi salam, tana tashi ta je ta ziyarci dan uwanta. Sai tuna Aisha ta tashi tun daga gidanta yanda manzon Allah yake, ta kai ziyara wa dan uwanta. Ita ma hadisin sai tuna Aisha, al-Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin sunan nasa daga Abdullahi ibn Malika, yana cewa Abdurrahman ibn Abi Bakr ya bar duniya, ya rasu a Habsha. Da ya rasu a Habsha,